El Mu'az Birniwa an haife shi a garin jihar Kano a ƙaramar hukumar Birniwa da ke jihar Kano. Ya yi karatunsa na firamare da sakandare duka a nan Birniwa. Sannan ya zo Zaria ya karanci Mass Communication, ya samu digirinsa. Daga nan ya dawo zama a Kaduna. El Mu'az ya fara waƙa ne a shekarar 2000, sannan sun haɗu da amininsa Adam A. Zango a shekarar 2002, inda suka ci gaba da waƙa. El Mu'az ya yi waƙoƙi da dama wanda suka yi shuhura, kamar su Haka Allah Ya So, wanda suka yi tare da Yahaya Makaho. Na san kun san waƙan sosai. Sannan kuma ya waƙoƙi da dama, ya yi waƙoƙin siyasa da yawa, kuma ya yi waƙoƙin sarauta. El Mu'az Birniwa mutum ne na kowa, mutum ne na gari, sannan mutum ne mai son mutane. Bai da matsala da kowa, sannan kuma yana son ganin ci gaban mutane. Shi ya sa ma ake ce mai shugaban tsari. Shi burin shi da abin da ya samu a zuwa ci tare. Misali, in ya samu hanyar yin wani abu da ya ga zai iya samun 500,000, zai iya kiran mutane su ma kowa zai samu. Mutum ne wanda bai da ƙyashi, bai da hassada, sannan abin shi bai rufe mai ido ba ko kaɗan. El Mu'az dai ya gama gidan gaskiya, sannan kuma El Mu'az yana da mata biyu da yara bakwai. Sannan kuma yana shirye-shiryen komawa sabon gidan shi ne ma Allah mai rasuwa. Akwai bikin ƙanwashi da za a yi wanda yana son bikin nan. Bai wuce saura sati ɗaya ba Allah ɗauran shi, har yana cewa ma za a yi wani babban taro insha Allah da ba taɓa ganin irin shi ba. A ashe dai taron rasuwar shi za a yi, wato taron mutuwar shi za a yi, ba taron bikin ba. Da yake kana naka Allah yana nashi ne. A ranar da zai tafi, mahaifiyar shi ba samu magana ba saboda tana sallah lokacin da zai tafi. Ya je wajen ƙwallon bikin Auta Waziri, ya shiga cikin fili kenan, ya yi ƙwallo ya fito, sai aka ga yana haki haka. An yi tunanin ko irin ya daɗe bai buga ƙwallo ba ne, ko sai yanayin ƙwallo yadda take. Kawai sai mutane ma ya dariya suka mai. Daga nan da ya faɗi aka kai shi asibiti, wanda Allah ya ɗaura rayuwar shi a nan. Ga sabon gidan shi nan da yake ginawa, wanda bai kai ga tarewa ma Allah ya ɗaura rayuwar shi. Sai dai mu ce Allah ya sa mu cika da kyau da imani, in tamu ta zo Allah ya sa ta zo mana da sauƙi.